Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul arba'una wal mi'a, hadisi na 140. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, man farraka baina walidatin wa waladiha, wanda ya raba tsakanin ɗa da mahaifiyarsa, farraka Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyama, Allah zai raba shi da tsakaninsa, sannan ya raba shi da soyayyarsa da take tsakaninsa da ubangijinsa ranar alkiyama. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin. Duk wanda ya ƙoƙarin raba ɗa da mahaifiyarsa, ko don sharri, ko don nufin wani abu, ko asiri, ko tsafi, ko kuma ya sa saɓani a cikinsu su zama ba sa fahimtar juna, duk wanda ya wannan, Allah shi ma zai raba shi tsakanin shi da tsakanin Ubangiji, zai zama shi ma bai tare da Ubangiji, sannan bai cikin soyayyar Ubangiji ranar alkiyama, wanda za su zama wanda suke cikin soyayyar Ubangiji zai zama baya ciki saboda wannan laifin da yi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.